Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 35. Har za ta tura ƙofar da ke jikin gate ɗin gidan Ummi ya kira sunanta ta juyo. Sannan ya fito da containers ɗin maganin ɗazu ya buɗe seat ɗin baya ya tattaro duk tarkacen da suka siya ɗazu ya haɗa mata duka. Guda ɗaya kawai za ki sha, kada kina ajiye shi da nisa. Uncle Bilal, ka yi haƙuri, babu komai, je ki. Ka ba wa yaya Yasir ma haƙuri. Zan bashi. Na gode. Yana kallo ta shige kafin ya koma cikin mota ya kifa kanshi a jikin sitiyari. Lallai da yau zai ga Jamal sai dai Hauwa ta haifi wani. Shi yasa ashe da suka ce za su tura shi karatu ya ce a kawo shi wurinsa, amma ƙememe Hauwa ta ƙi turo shi, ta tura shi zuwa wani gurin saboda ta san abin da ɗanta ya zama, kuma ta ba shi goyon baya a kai. Miƙewa ya zauna da kyau ya ɗauki waya ya danna kira tare da yin sallama. Bayan an ɗauka kafin ya tada motar ya bar ƙofar gidan da sauri. Yanzu a ce ma yaranki mata aka yi irin abin da kuka yi ma yarinyar nan, yaya zaki ji? Sai ga Hauwa da ƙoƙarin sauka saman gwiwarta a gaban Uncle B. Bilal, dan girman Allah. Ke da gwiwoyinki kike amfani wajen tarbiyyar da yaranki? Gatan da kike nuna musu shine rufe laifinsu ki ɗora alhaki akan wanda bai ji ba bai gani ba, Hauwa. Wannan shine adalci? Akasi aka samu wallahi. Allah ne ya kaddara zai shiga cikin lamarin har abin ya juye da shi. Amma ba mu bi shi har gida mun ɗora masa sharri ba. Shi ya kawo kansa har inda muke. Dariyar mamakin ƙarfin halinta ne ta subuce masa. Iye, to na ji shi ya kawo kansa. To ita yarinyar fa, ita ta kai kanta gurin Jamal? Ba fa rayuwar mutum ɗaya kuka ta gayyara ba. Kun yi wa mutane uku illa har abada. Illar da ba za ta taɓa warkewa ba saboda son zuciyarku, don har da ɗanku kuka cuta. Tabbas na yi niyya cewa in sanar da General a nan take, amma babu amfanin hakan, saboda abin da ya sami yaron tona sirrinku ne, kuma babu amfanin da hakan zai yi min. Haka kuma ita yarinyar za a iya saka ta a wani hali akan wanda take ciki. Ya miƙe tsaye, har yanzu tana gurfana a gaban shi. Kunyar duniya kenan a idon mutum ɗaya, Adda Hauwa. Ina ga mun je ana bayani a gaban Allah. Don haka tun wuri ki saka Jamal ya dawo gida tun lokaci bai ƙure muku ba, domin ku gyara abin da aka lalata. Zan baki zuwa in tafi in dawo. Muddin kika sake na sake saka kafata a Najeriya, ko kin shirya ko biki shirya ba, sai mun kai ƙarshen zancen nan. Kuma zan sanar da General duk abin da ake ciki. Da haka ya juya ya bar mata gidan. Kwanan Raina 4 a gidan Ummi, da kanta ta shiga haɗa kayanta za ta koma gidan Hajiya Hauwa. Ganin Uncle B bai dawo ya ɗauke ta sun je ta bawa Yasir haƙuri ba. Gara ta koma kusa da shi yanda da ya zo kawai tafiya za su yi. Bakin ce ba kya son komawa gidan ba? Baba ya tambaye ta. Na fasa, ina so in koma. Ta ce tana goya jakarta a baya. Ummi dai kallonta take yi tana nazarin yadda ta dawo wani sanyi-sanyi kwana biyun nan. Lamarin Hafsatin sai ita, kamar ba ita ta sanar da su cewa tana shan wahala ba, ba ta jin daɗin zaman gidan, amma gashi kwana 2 duk ta gagara sakewa za ta koma musu, kuma har abin daɗin da take cewa ba a bata a can sun siyo amma ta ƙi ci. Kula da ita ne kawai ba sa yi yanda ya dace, amma su ai ba za su gaza ba. Haka aka mayar da ita gidan Hajiya Hauwa ta ci gaba da zaman jiran tsammani. Uncle B dawowar da bai yi gidan Hajiya Hauwa ba kenan, domin ya samu ya guje wa tarkon General da ya yi masa takunkumi da shi. Sai dai ya yi short service ya shiga aikin soja kamar yadda suka yi yarjejeniya, ya kuma ƙwace passport ɗin shi. Ya ce matar shi da ɗan shi ma sai dai su zo nan su same shi. Da tashi damuwar ta danne shi sai ya manta da wata Raina a duniyarsa. Ya dai samu uwar riƙon shi ta taimaka mishi ya tsere da sakaran ba zai dawo ba har sai General ya sake hucewa. Tunda ba yau suka fara kafta wasan ba. Duk dan ya guje wa aikin soja ya shiga karatun likitanci. A tunaninsa kafin ya gama tsufa ya kama General zai haƙura ya ƙyale shi. Da farko yanda Hajiya Hauwa take treating ɗinta a gidan ya canza saboda tsoron ranar da Uncle V zai waiwaye ta. Amma kuma da ta samu labarin abin da ya faru sai ta saki ranta. Domin ta san dawowar shi ba a kwanan nan kusa ba. Kafin nan za ta sanya da za ta yi ta yi wa tufkar hanci. Sai dai sannan a hankali Raina ta soma canzawa. Masu magana suka ce wai hankali yana zo wa mutum ne a yayin da shekaru suka same shi, amma nata ya fara dawowa ne sakamakon nadama. Duk abin da take yi a rayuwarta na yau da kullum da abin da take ci, wala makaranta, wala matsugunninta, wala mutanen da suke zagaye da ita, kowane lokaci kamanta su take yi da Yasir, sai ta ga ashe ma ba wahala take ji a gidan su Zahira ba, wanda ta jefa Yasir a ciki ya ninka shi a wurin su sau 100. Ya Yasir ɗinta dai, wanda yake ji da ita a koda yaushe. Sannan a hankali lokaci yake tafiya, kamar ma da gayya yake suɓucewa Raina.
Domin ya san tana zaman jiran Uncle B kuma ba ta da hanyar samunsa. Sannan a hankali ta rage rashin ji, rawar kai, har kalaman da take ambata ya fara karanci a bakinta. Yanzu idan naman jikinta Hajiya Hauwa za ta yi kilishi da shi ta cinye, ba za ta yi mata musu ba, domin tana ganin ta cancanci hakan. Ba komai ba ne akan abin da ta jefa Yasir a ciki. Da sauyawar yanayin ta ya tsananta, Ummi sun yanke shawarar ɗauko ta ko da wani lokaci. Har ita ma Hajiya Hauwan ta yanke shawarar barin ta ta tafi, domin ganin ta a kullum babu abin da yake ƙara mata banda baƙin ciki da kuma ɓacin rai, amma kuma ta ƙi tafiya. Tana gudun ta tafi kada Uncle B ya zo ya tafi ba tare da ta sani ba. Sai dai shi ɗin kamar ita bai manta da ita ba. Ya gagara tsame hannunsa a cikin duk wani lamarinta. Duk wata hidima tata yana taimakawa da aljihun shi. Duk bayan wata 2 yake turo wa Hajiya Hauwa kuɗin da za a sake bayar wa kakannin Raina a yi mata hidima, domin a tunanin shi yanzu sun mai da ita gida. Zai turo kuɗin kayan sallata da na su Zahira duk azumi. Haka ma Alhaji Abdu yake turo kuɗinta da na mama. Kaya masu kyau da tsada kuma iri ɗaya, Maryama take zaɓa mata ita da Aisha, sai dai kalar design ya bambanta. Amma idan aka kawo haka, Hajiya Hauwa za ta tsince wa yaranta wanda ya yi musu, waɗanda kuma suka rage ta sauya su da masu sauƙin kuɗi a kai gidan Ummi, tunda sun san da kawo kayan, ba don haka ba shi ma ko labari ba za su ji ba. Ke Raina, wa ke neman ta? Wata murya mai sanyi ta faɗa daga bayan wannan budurwar. Da sauri ta juya da fuskarta, siririya ce doguwa, tana da daradaran idanu, ga ɗan murmushin da bai wuce yaƙe a saman fuskarta ba. Hannunta Safina ta riƙo, sannan ta shiga janta tana biye da ita kamar raƙumi da akala. Ina kika shiga ana ta neman ki za a yi hoto? Da kun yi kayan ku kawai, ni ba na son hoto. Idan an ɗauka sai ki shiga ki goge kanki a ciki. Ƙaraso da ita wurin da masu irin graduation gown ɗin da ke jikinta suke a jere ta yi, ta sama mata wurin tsayuwa, ita ma ta tsaya a gefenta. Na aka ci gaba da kashe musu hasken kyamarori da wayoyin hannun mutanen da ke zagaye da su. Da ƙyar ta samu ta sake silalewa domin ba sa gajiya in dai hoto ne, sai a kwana ana yi. Ta koma ajin da babu kowa a cikinsa ta zauna tana ƙare masa kallo a karo na ƙarshe. Yanzu kuma daga nan ko ina rayuwa za ta jefa ta? Za ta saba da inda za ta je? Wurin yana ɗauke da kashi mai girma na cikin damuwoyin rayuwarta. Idan ta yi nesa da gidan Uncle Salisu, karatu da ayyukan aji suka yi mata yawa ne kawai take rage tunanin anti da kuma Yasir. Shi yasa har ta sauke a Islamiyya bata bari kowa ya sani ba, sai ta ɗora da hadda. Gashi shi ma yanzu saura ƙiris. Domin ba tare da sauran tsarin karatunta take tafiya ba, da shi ma ta yi kwana 2 da haɗawa. Ta shafa kan desk ɗin da ta rubuta sunanta a jiki da baƙin biro, Hafsat Rena Tahir. Ta yi dariyar tunawa da har za ta rubuta TK Kingdom a lokacin, sai kuma ta fasa. Da Safina ta gani ita ma shine ta rubuta nata sunan a ƙasan na Rena da blue biro. Ita ma da ta zo ta gani sai ta zana heart a ƙasan sunan Safina da baƙin biro. Sai ita ma ta zana irin shi da blue biro a saman na Raina. Ta yi nisa a cikin tunani ta ji Safina ta dafa kafaɗarta. ‘Yan gidanku sun zo, Safina ta sanar da ita cike da murna akan fuskarta. Ita ma Raina da hanzari ta fita ta tarar da su Ummi tsaye a jikin motar uncle ɗinta da kuma su baba, har da su Anti Aina, Anti Z da kuma Anti Sajida, ga kuma uncles ɗinta ma dukansu sun zo, kowa ɗauke da gift ɗin da aka yi wrapping ɗin shi. Sai farin ciki ya lulluɓe ta, ta ƙarasa ta rungume su ɗaya bayan ɗaya tana murna. Safina ce ta ƙaraso suka gaisa, sannan ta gayyace su zuwa gurin da ake yin hotuna. Nan aka ɗauke su gaba ɗaya har da Safina kafin a koma yi ɗaya bayan ɗaya tare da Rena. Ina mama? Ummi ta tambaya. Bari na dubo ta. Safina ta faɗa tana barin wurin zuwa ajin su mama. Zainab Tahir Kamal ta ɗago daga kan English novel ɗin da take karantawa ta dubi Safina kawai. Ita kaɗai ce a zaune a cikin ajin ba tare da ta tafi kallon masu yin graduation ba. Ta ƙaraso ciki. Me yasa baki zo kun yi hoto da yayarki ba tun ɗazu? Ga ta can tana neman ki. Haka kawai. Ta mayar da hankalinta kan karatunta domin ta ɗauka wani abu mai muhimmanci ne yasa Safinan neman ta. Na yau kaɗai ba za ki ajiye baƙin halinki ba yarinyar nan? Banza ta yi mata, ba ta da lokacin jin haushinta a yau, don haka ta ce, idan kin ga dama ki zo, ana neman ki. Da faɗan hakan ta fita ta barta a gurin. Safina na komawa wurin ta samu ita ma iyayenta da 'yan gidansu gaba ɗaya sun zo, ita ma kyautuka ne a hannunsu suka dinga miƙo mata wanda gaba ɗayansu an yi su ne da dollars. Sai dai kuma ya fi na Raina girma, don haka aka fara ɗaukan su a hoto sai ta sauya musu cikin dabara Raina bata lura ba. Gudun ɓacin ran Ummi kawai ya saka mama ta tsaya aka yi musu hoto su biyu da Raina. Ita kuwa har da ɗan rankwafowa ta dafa ta tare da sakin murmushin gaske. Hala rabonta da ɗaukan hoto tare da ‘yar uwarta tun suna yara da iyayensu suke yi musu a gida.
A lokacin Raina ce mai turjiya tana nuna ba za ta yi ba, ita kuwa mama a lokacin ita take murmushi. Sai dai a yau kuma maman ce take turjewa yayin da Raina take dariya. Lallai komai lokaci ne. Zuwa wani lokaci duk sun yi lukus, amma kowa ya ci ya ƙoshi. Don haka ‘yan uwa da dangi suka fara tafiya, kafin su kuma sai bayan an tashi idan sun gama sallama da abokan karatunsu, sai kuma sun haɗu a NECO. Haka suka zauna suka shiga bubbuɗe gift ana gani, yawanci daga wanda aka ɓaro musu manyan wayoyi da laptop sai kuma waɗanda aka ba su manyan kuɗi. Ita ma kwalin da baba ya bata waya ne a ciki, ba wata mai tsada ba ce, amma ta yi murna sosai. Yau ɗin nan za ta sake gwada kiran wannan lambar. A tsawon shekaru 5 ba za ta iya ƙirga sau nawa ta kira lambar ba. Ta sha ta saci wayar Zahira, wayar Zara, wayar Hajiya Hauwa, har wayar Alhaji Salisu ta taɓa sata ta kira. Amma duk lokacin da ta je gidan Ummi haka za ta wuni ta kwana tana ƙoƙarin kira, amma kuma ba za su gaji da sanar da ita cewa wayar a kashe take ba. Bata gama murnar ba Safina ta miƙo mata wasu gift ɗin. Gashi, in ji Momi da Daddy. Sai ta yi sauri ta yage wrapping ɗin da aka yi wa ɗan ƙaramin kwalin. Take ta fito da sabuwar wayar ta iPhone 11 Pro Max, ta haɗa da wani kwalin nata wanda suke iri ɗaya sak. Ga SIM an yi musu rijista da komai. Kinga, an yi mana anko. Ta jijjiga kai cikin jin daɗi, ita kuwa Raina mamaki ne ya kama ta. Ta karɓi wayar duka biyun a hannunta tana kallo baki a sake. Fina, kuma ni aka ce a bawa? Ta harare ta, idan ba kya so ba ni na haɗa duka biyun. Allah sarki Fina, me yasa ke da iyayenki kuke sauna bayan duk abin da na dinga yi miki a baya? Fina, na gode. Ta ƙarasa maganar tana share hawayenta, amma dariya take yi ga kuma hawaye a fuskarta. Kullum Safina ta yi mata wani abin jin daɗi sai ta maimaita mata wannan maganar, ita ma har ta gaji da ji. Saboda tana matse da ta buɗe wayar, a socket ɗin ajinsu ta saka cajin wayar ta ta gurin baban Safina, ta bawa Safina ta ajiye mata ta wurin kakanta, nan suka ci gaba da duba sauran kayayyakin da duk aka basu. Ɗayan kwalin kuma Saude abaya ce mai kyau mai tsada a kwalinta. Wasu daga cikin mazan ajinsu su ma sun kawo musu gift ita da Safina, kuma an yi rabon chocolate da kayan zaƙi masu yawa har da kek. Raina ta ci kek kamar ba gobe a ranar, ba su ankara ba sai ji suka yi ana kiran sallar la'asar. Suna dawowa daga masallaci ta zo ta kunna wayarta, domin a yanzu har an fara zuwa ɗaukar sauran yaran, sai hayaniyar bankwana ake yi. Bata damu da hakan ba, tunda ta san layin ba tafiya zai yi ba. Ta rubuta lambobin waɗanda garin haddarsa har sai da suka yi mata tabo a ƙwaƙwalwa. Ta kara a kunnenta tana jiran ta ji "The number you are trying to call is kindly switch off", amma a maimakon muryar kwamfuta sai ƙarar ringing ne ya shiga kunnenta. Ta yi saurin ɗago wayar ta duba ta gani ko ta yi kuskure wurin saka lambar ne, amma kuma ko daga bacci ta tashi aka ce ta maimaita sau 100 to za ta iya. Numfashinta bai ɗauke ba sai da ta ga an ɗauki kiran ya fara ringing. Mayar da wayar ta jikin kunnenta ta furta, "Hello?" Da sanyin murya. Tunanin hayaniyar 'yan ajin ya hana ta jin muryar wanda ta kira, ya saka ta miƙewa ta fita daga ajin a guje domin kada kiran ya tsinke. Numfashi ta sauke ganin har yanzu kiran yana tafiya, ta mayar da wayar akan kunnenta ta yi sallama, amma kuma ba a amsa ba. "Hello?" Ta furta babu amsa. "Hello?" Ta ƙara kamar za ta fashe da kuka. Still ba a amsa ba, kuma kiran bai katse ba. Tana tsoron ta katse kiran ta sake kira a ce mata wayar a kashe take, don haka cikin ƙarfin hali ta furta, "Yaya Yasir." Iska mai ɗan ƙarfi ce ta shiga kaɗawa a wurin. Ganyen bishiyoyi suna kaɗawa suna ba da sautin shu, amma babu komai daga cikin wayar. "Yaya Yasir," ta sake ambata, sannan ta durƙusa a gurin ta shiga rera kuka har sai da Safina ta ƙaraso gurin ta same ta. "Raina, lafiya?" Ta tambaya cike da damuwa. Ta ƙaraso ta tsugunna a gabanta tana ƙoƙarin ɗago kanta, amma kuka take yi tamkar Allah ne ya aiko ta. Don haka Safina ta ƙwace wayar, sai dai kafin ta kai kunnenta ta yi magana an riga da an kashe wayar. Da ƙyar Safina ta samu ta rarrashe ta, duk yadda ta yi kuma ta biyo su a sauke ta a gida ta ƙi, haka ta haɗa kayanta ta saka a jaka ta shiga Napep ya kai ta gidan Uncle Salisu. A yanayin da take ciki gwamma ta je wurin da babu wanda ya damu da damuwarta. Domin idan Ummi ta dame ta da tambaya ba ta da amsar da za ta bata. Haka ta nufi gidan jikinta duk a sanyaye. Ba yadda Safina ba ta yi ba akan ta karɓi dollars ɗinta, amma kuma ta ƙi, domin inda za ta samo canjin su ma aiki ne. Zara ta fara haɗuwa da ita a falo, tana ganin ta ta saki murmushi. Raina bata gama tunanin wani bala'i ta jefa kanta a ciki ba sai ta ji saukar bulala a gadon bayanta. Taurin rai a gurin Raina har yanzu, sai dai ma abin da ya ƙaru. Amma da ke a kusa take bata san sanda ta saka kukan azabar jiki da kuma zuciyarta ba. Hajiya Hauwa bata bar ta ba sai da ta tabbatar ta yi mata irin dukan da ta yi niyya, sannan ta shiga karanto mata laifukan ta wanda ko kalma ɗaya bata ji ba. Ta wawuro jakar bayanta ta zazzage kayan ciki a ƙasa, nan kwalin abayar ya waɗo tare da wayarta.
Zara ta yi kan abayar da gudu ta ɗaga tana dubawa. Wallahi ita ta sata kuwa, kin ga har ta kashe. Bata bi ta kan Zara ba, ta rarrafa gurin Hajiya Hauwa da ke riƙe da wayarta tana jujjuyawa. Wallahi daɗin Safina ne ya siya mana tare da ita, idan kuma baki yarda ba ki kira shi ki tambaya wallahi. Dan Allah ki haƙuri ki bani umman Zara. Hankaɗe ta tai ta faɗi a gurin, ta juya da wayar da kuma kwalin a hannunta. Raina ta sake rarrafawa ta riƙe ƙafarta. Don girman Allah ko zallan sim ɗin ne ki cire ki bani, na roƙe ki. A fusace ta juyo ta kashe mata gargaɗin dukan da ta yi mata ba komai ba ne ba idan har bata sake ta ta yi tafiyar ta ba. Sannan ta juya ta barta a gurin ta ƙaraci kukanta, Zara kuma ta shiga gwada a bayar ko zai yi mata domin ba abin da zai hana ta mayarwa da Raina. Tana kwance magashiyan ta ƙura wa silin idanu. Zahira ce ta turo ƙofar ɗakin da yanzu Raina kaɗai ke kwana a cikinsa. Zahira kuwa an bata sabon ɗaki nata na kanta. Jakar makarantar Raina ta tattaro mata ta ajiye mata, kana ta zauna a bakin gadon. Raina, ki zo mu yi dinner. Bana jin yunwa, ta amsa mata can ƙasan maƙoshi, tare da juya mata baya. To ga wayata, ki karɓa, sai na ce Abba ya siya min wata. Bana so. Sai ta saurin juyowa ta karɓi wayar. iPhone 11 ce ita ma, an ce sai ta yi kandi za a siya mata iPhone 16. Gashi wai har Raina ta riga ta riƙe iPhone 12 ko da na kwana ɗaya ne kuwa, shi yasa yanzu ta zo ta bata sauranta. Namba ɗin ɗazu ta yi saurin jerawa ta danna kira ta kara a kunnenta. Zuciyarta ba abin da take yi sai bugu da kuma yaƙinin yanzu ma za ta yi ringing za a ɗaga. Muryar kwamfuta ce ta shiga sanar da ita cewa wayar a kashe take, don haka ta wulla ma Zahira wayar ta ce, "Ba na so." Ta juya ta ci gaba da kwanciyarta. Har Zahira ta ƙarashi iyayenta ta bar mata ɗakin kafin ta tashi ta je ta saka mukulli ta dawo ta zauna. Jakarta ta buɗe, babu a bayar ita ma, gaba ɗaya sun raba ta da ita. Chocolate ɗin ciki ma an ɗibi wasu an bar mata ƙananan. Ta duba kuɗinta da ta saka a ƙaramin zip ɗin, shi ma babu. Komai da ke cikin jakar tata ta duba, babu abin da suka bar mata. A zuciyarta take ayyana cewa sun yi ma kansu ƙananun mutane kawai. Ta ja tsaki sannan ta ɗauko diary ɗin antinta, wanda har ya koɗe tsabar karantawar da take yi. Ta yi bitar shi tun daga kwaba zuwa kwaba har ta haddace wasu wuraren. Babu abin da ya fi burge ta a ciki kamar soyayyar antinta da kuma dadinta, suna matuƙar ɗebe mata kewa. Raina ta buɗe shafin littafin, ta fara karantawa kamar haka. Komai ya fara ne da safiyar wata Juma'a. Na sauka daga kan bas ɗin makaranta a GRA kasancewar akwai bikin wasu 'yan uwan Ummi a ranar. Sai dai wani lecturer ya saka mana test, shi yasa na fara zuwa na rubuta tukunna. Daga kaina ne na kalli hadarin da ke sama. An sheƙa ruwa ɗazu, kuma da alamu ma wani yana kan hanyar zuwa domin har an fara yayyafi. Na buɗe lemar hannuna na ɗaza ta a kaina, na gyara zaman jakar bayana wadda logbook ɗin da na karɓo wa Aunty Zinat ya hana shi rufuwa. Ina tafiya sai kallo na ɗaiɗaikun mutanen da ke wurin suke yi. A hankali nake tafiya kaina a ƙasa ina ƙoƙarin tuno ko na rubuta abin arziki a test ɗin ɗazu. A daidai lokacin motocinsa suka fito daga gidan gwamnati suka zo wucewa, suka samu nasarar watsa min ruwan da ke kwance a bakin titi wanda ya kwanta sakamakon ruwan da aka yi. A jikin kayana masu kyau duk da cewa ba gudu nake surfawa ba. Ihu na saki domin sun shammace ni, gashi babu nutsuwa a tare da ni. Na ƙanƙame hannun lemar tamau tamkar wani zai ƙwace mini ita. Har suka yi nisa idanuna ba su fasa yi musu rakiya ba, sannan a hankali kuma na ga sun ja sun tsaya. Kafin a hankali motoci guda biyu suka fara yin ribas har inda nake tsaye. Ganin kamar fitowa na cikin motar za su yi tsoro ya saka ni saurin ɗaga ƙafata zan bar gurin. Baiwar Allah, ƙaddara ta yi kira ni. Kwarjinin da ke cikin muryar sai ya saka ni juyowa ba tare da na shirya ba. Hafsatu, kin ji yadda aka yi na fara haɗuwa da fuskar mahaifinki. Raina ta karanta layin ƙarshe a bayyane yadda zai shiga cikin kunnenta, tana mai sakin dariya. Kai, labaran soyayya akwai daɗi, ta furta tare da sakin murmushi. Ta buɗe shafin gaba, duk da cewa za ta iya kawo abin da ya faru a wurin da aka yi. Juyawa ne na dube shi, babba ne, domin daga gani ya girmi babban yayanmu. Ya dube ni, ki yi haƙuri please. Idanun shi akan ruwan da ke jikin ƙasan kayana. Ba komai, ka yi haƙuri don Allah. Na furta ina ƙalubalantar kaina, akan me yasa nake bashi haƙuri bayan ni aka yi wa ba daidai ba. Sai ya saki murmushi, duk da ya san cewar yana yi wa mutane kwarjini, amma ya san wannan yarinyar matsoraciya ce, domin jikinta da muryarta gaba ɗaya rawa suke yi a lokacin, abinka da introvert. To bari na bada kuɗin wanki ko? Ya koma cikin motar da niyyar fito da kuɗi, amma kafin ya fito tuni na ƙara gaba. Sauri nake yi kamar zan ɗiba da gudu.
Ina jin wata murya daban wadda ba shi ba ta kira ni. "Ke, ke," amma na kasa tsayawa, sai na saurin tsallakawa na shiga wani lungu. Ban ko waiwaya ko kuma na tsaya ba har sai da na shiga gidan bikin. Ashe sauƙi na sama wa mahaifinki. Bai san lokacin da na shiga cikin tunaninsa ba, da ya kai har idan yana lissafin kuɗaɗensa nake shiga a ciki a wasu lokutan. Daga baya yake faɗa min wai har ƙasar ya bari domin ya manta da ni da kuma tunanina, amma kuma hakan ya gagara. Sai da ya dawo ya sa aka duba masa gidan da ya ga na shiga a ranar, domin a tunaninsa nan ne gidanmu. Ba shi da wani bayani akan kamannina, don haka ya sha wahalar tantance ni a cikin sauran 'yan bikin, har sai da ya je gidan da kanshi aka nuna masa hotunan bikin ɗaya bayan ɗaya yana dubawa. Cikin sa'a aka samu na zo wucewa a bayan guda ɗaya na walima da aka yi a ranar. Fuskata bata fito sosai ba, amma kuma ya gane ni da kayan jikina. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.